Idan ba ku manta ba, tun daga lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya fara aiki a matsayin shugaban ƙasa, abubuwa suka ta'azzara. Hakan ya biyo bayan matakin da gwamnatinsa ta ɗauka na janye tallafin man fetur baki ɗaya kacokam. Sai dai daga bisani abubuwa sun fara samun sauƙi, musamman fara aikin matatar Dangote, wadda aka kai ruwa rana tsakaninta da gwamnatin tarayyar. Har daga bisani aka ba da damar cewa a riƙa sayarwa matatar mai da naira ba dala ba, saɓanin yadda ake bata a can baya. Daga wannan lokaci abubuwa sun fara samar da sauƙi a ƙasar nan har ya zuwa yanzu da ake ganin abinci da sauran abubuwa sun karye, amma fa ana ƙoƙarin a koma gidan jiya. La'akari da matakin da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ɗauka na dawo da wancan takunkumi ga matatar mai ta Dangote da sauran matatu ma da ake ƙoƙarin kafawa a ƙasar nan. Za a daina ba su ɗanyen mai da naira, a koma ba su da dala, abin da ake ganin zai ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Kazalika kasuwanci tsakanin al'ummar ƙasar nan da wasu ƙasashe zai ƙara zama mai matuƙar wahala, la'akari da irin abubuwan da wannan doka da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya bujiro da ita na hana sayarwa matatun mai na cikin gida ɗanyen mai da naira, a koma ba su da dala kamar yadda ake a can baya da aka samu kai a cikin mawuyacin hali. To sai dai an ce idan ka kwaɗo yana rawa fa akan ruwa, akwai wanda yake masa kiɗa a ƙasa. Wannan zargi ne da al'umma da dama suke cewa ƙasashen ƙetare suna da hannu dumu-dumu wajen tirsasawa ko kuma ƙaƙabawa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu wannan takunkumi na matse kamfanonin mai na cikin gida domin bawa kamfanonin da ke hulɗa da ƙasashen ƙetare damar shigowa su ci karensu babu babbaka a ƙasar nan. To amma ta wace hanya al'ummar ƙasar nan za su ƙwaci kansu daga cikin wannan jidali da kuma cikumar ɗar da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya bujiro da shi ga matatun man fetur na cikin gida? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.